Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. ‘Yan uwa, muna watan Ramadan mai albarka. Jama'a, mu ce alhamdulillah, mu gode wa Allah. Mu sanya albarka. Idan muka gode wa Allah, kullum muna gaya muku, wallahi za mu zamo daga cikin ƙasashen duniya sai mun zama abun kwatamci. Zan kafe muku hotuna na yarjejeniya da gwamnatinmu ta yi da kamfanonin ƙasar China da saura da na cikin gida domin kafa Central Energic a can Sakadamna cikin jihar Tawa ta charbon. Charbon kin da Allah ya hore muna ake kwasa shi, ɗan Nijar bai isa ya ce ya ni dai ban san wannan charbon ba. Ina dai ji alakwal ana cewa muna da charbon ƙarƙashin ƙasa lokacin da muka yi lakwal ana hiddo shi, amma ban san shi ba, kun ban taɓa ganin shi ba. Sai aka ce ai waje ake fitar da shi, a Turai ake amfani da shi. Mu ba mu isa mu yi amfani da shi ba 'yan Nijar. China tun shekarun baya take roƙon ƙasar nan a bata dama za ta yi muna central nuclear ta wannan wuta, cikakkiyar wuta wadda Nijar sai ta baiwa duniya. To yau an waye gari aka ce za a yi muna 5200 megawatt. 5000 megawatt 5200 da gawaikinmu gawaiwa ba ma Iranin ba. ‘Yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu gode wa Allah, mu yaɗa alheri, mu dinga yaɗa alhairin ƙasar mu. Abin da zai amfane mu shi za mu yaɗawa, sheri mu aje shi gehi. Muhammad Letuware, zan mai da martani na game da sunanka a cikin watan Ramadan ne muke, amma abin da kake bai kamata ba. Ka aje wai layuka na essence na station, wai an turo maka hotuna, baka san Yamai ne ba ko Ciliberi, kai baka da ma masaniyar a ina abun yake faruwa, amma kuma ka zo ka yi bidiyo a kansa kana magana wai yan gwagwarmaya, wai su waye yan gwagwarmaya? Eh, sun ƙi fitowa su yi magana akai, sun ƙi cewa komai. Ɗan kishin ƙasa mai ƙaunan ƙasan ba baya yaɗa shirin ƙasarsa. Duk abin da muni ne a ƙasar ka ba za ka yaɗa ba. Muna kira gare ku, ku dinga kwaikwayo ga mutanen Burkina. Ka gaya mun ranar da zaka ga Burkina Be ya zo ya kashe bidiyo ya ce wai gashi an kashe sojojin Burkina ko an walakanta Burkina Be. Wallahi kullum Burkina Be alherin ƙasar sa yake nunawa. Kullum refondation, gyaran ƙasar su ne suke nunawa, ba sa nuna sharrin ƙasar su. Shi yasa kaga suka cika social media suka yaƙi wannan ƴan iskan matsiya ta har ta kai suna jin tsoron su. In kaga an yaɗa wani abu na muni wanda za a ci wanga ya faru a Burkina, sai ka duba Cote d'Ivoire ne, ba Burkina Be bane. Jama'a, ku ji tsoron Allah, ku kula da ƙasar ku, kula da kanku, ci gaban ƙasar ku da ku za a yi, sai kun kama kun gina. Idan kuka ga muni ku yi watsi da shi, ku kau da fuska. Wallahi lokaci ne. Ba ku san 'yan Nijar ba ne. A yanzu iban ba dan da Allah ya kawo canji ba, aka rusa wannan gwamnatin zuwa wannan canji da Allah ya kawo mana ba, wallahi da baka sa abin da zai faru ba. Wataƙila kana Cote d'Ivoire kin za a zo a kame ka idan kana magana akan gwamnati. Saboda ƙarfin su ya kai suna da damar da alaka ta relation ta kudda kuttaci da cimuci da dukiyar Nijar da ake yi da gwamnoni da ƙasashen shugabannin ƙasashe. Ya kai wata ƙasa tana alfahari da dukiyar Nijar, ɗan Nijar baya alfahari da ita. Bai san abin da ake yi ba. Amma zai je can yayo dako, yayo ya samu abin da ya ci. Nan ƙasar kuma da shugabanninmu ake haɗa baki ana kwashe dukiyar, ana rarrabewa, ana watanda da ita. Ku yi kishin ƙasar ku, ku ƙaunaci ƙasar ku, sai alheri ya zo muku, domin ƙasar ka uwarka ce, kuma ta fi maka uwarka, ta fi uwarka. Ko kana so a faɗi, ba zagin kowa nake ba, magana ce nake faɗa. Domin wallahi tallahi duk duniyar da zaka je za a ce kai ɗan Nijar ne, ba za a ce ɗan wance ne ba, a ce kai ɗan Zainab ne ba ko ɗan Maryam ne ba. A'a. Wannan maganar da nake faɗa gaskiya ne. Ya kamata jama'a mu gyara, mu gyara ɗabi'unmu, mu ƙaunaci ƙasar mu, sai alheri ya zo mana. Ku fito kuna magana akan maganganu wanda ba su dace ba. To man fetur a zamanin baya da ake saida shi, nawa ake saida lita guda? Eh, ba su rage mana komai ba da suka kawo gwamnati suka samu man fetur kin, ba su taho shi da sauƙi ba. Suka zo suna sayar ma ƙasashen waje. A Najeriya ake sayan mai a arha, ake saida ma Najeriya mai 35. Su je da shi cikin ƙasar su, su yi duwan su yi komi, kuma su zo su saida mana shi dala 60. Haka aka yi ta rayuwa shekara da shekaru. Ba su yi la'akari ba da yadda abin da yake faruwa, suna saida mana 100 da wani abu, amma ɗan Najeriya sai ya je sayar, mu je mu saro ga ɗan Najeriya mu to mu saida kuma dala 60 cikin Nijar. Ku duba ku gani. Duk kun mance da wannan abu? Ɗan Nijar, ku dinga tunani mai kyau. Abun da ake yi an jima ana wannan abu. Wannan zalunci da cin amana ba yau ba ne ake mana shi. Ya kamata ku gyara, ku gyara halinku da ɗabi'unku. Ku ƙaunaci ƙasar ku sai alheri ya zo. Mu ban mu da abun da ya fi ƙasar mu.
Échanger avec les différents acteurs et partenaires nationaux comme internationaux chargés de la réalisation du complexe charbonnier de Salkadamna pour poser les bases d'une bonne mise en œuvre de ce projet visant la construction d'une centrale thermique de 5200 MW Dans la région de Tahoua, c'est le but visé à travers cette rencontre organisée à l'initiative de la ministre en charge de l'énergie. À travers cette première réunion avec le comité technique national composé de la Compagnie des mines et énergie du Niger, CMEN, la Nigelec, l'ANPIPS, l'ARSE, le ministère des Mines et celui de l'Environnement, auquel s'ajoute dans le cadre du partenariat public-privé le promoteur nigérien Wanda Group et ses associés chinois et indiens de HEI et Kalpataru, la ministre de l'Énergie, professeur Amadou Hawa, veut en effet lancer les couleurs du complexe charbonnier, un projet qui tient beaucoup à cœur au président du CNSP, chef de l'État, qui a ordonné sa mise en œuvre dans les plus brefs délais afin de permettre au Niger de disposer d'une forte capacité de production d'énergie.
La réalisation de ce projet nous permet d'être dans la voie sur la souveraineté énergétique tant souhaitée. Permettez-moi de vous rappeler que dans le cadre de la mise en œuvre de ce projet, mon département ministériel a signé le 3 septembre 2024 un mémorandum d'entente avec le groupement Wanda Jimé et partenaires, modifié par avenant signé le 10 janvier 2025. Au terme de cet avenant, le groupement Wanda Jimé et partenaires s'engage à ses frais non remboursables à réaliser toutes les études techniques environnementales et sociales, économiques et financières nécessaires à la réalisation du projet. C'est dans le cadre de cette étude de faisabilité que nous avons l'honneur d'accueillir les deux délégations, à qui je souhaite la bienvenue et un excellent séjour au Niger. Dans l'espoir que cette première mission marque le début d'une fructueuse collaboration qui va déboucher sur la concrétisation de ce grand projet.
Pour rappel, le projet de valorisation du potentiel charbonnier de Salkadamna, dont les acteurs sont ici réunis, est un projet scindé en quatre composantes, dont la composante développement de la mine, la composante construction de la centrale thermique à charbon d'une capacité de 5200 MW, la composante poste en ligne d'évacuation de l'énergie produite et la composante usine de briquettes de charbon pour usage domestique. Aussi, à travers ce projet visant la souveraineté énergétique du Niger, ce sont au moins 3000 emplois qui seront à créer au profit de la jeunesse nigérienne.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau Lahadi ce, Dimanche, 9 ga wata na 9 na Musulunci, Ramadan, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 9 ga wata na 3, Mars, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, labari mai daɗi da ɗumi-ɗumin shi. A harka na aikin Salkadamma, wato na yankin Tawa, gaba ga Takanamat kilo 65 kaɗan. Insha Allahu yana dab da tashi, kamar da kuka ga wannan taro da ministir ta abin nan energy suka gabatar a jiya. To dama mun samu labari cewa a ƙarshen watan ainihin wato Février an ce za a tadda wannan aiki na Salkadamma, wanda a cikin wannan aiki kamar da kuka ji, can da ana cewa za a samu megawatt 600 ne na wuta. Ashe ma ba haka nan ne ba. Ashe megawatt 5200, kenan gigawatt 5200. Ba magana wai megawatt 600 ba, ko megawatt 600 ne su yi ma Nijar yawa, sai ta ɗan ma wasu. To ashe wai Megawatt 5,200 ne za a samu kamar yadda kuka jiya. A yi kasafi, a yi tsarin aiki, Indiya da China abin nan za a kama a yi aiki tuƙuru a samu a cimma wannan guri. Akwai charbon, sa'annan kuma akwai ayyuka wanda za a fitarwa yara matasa su samu ayyukan yi. Yaro suna kai kusan 3,000 inda za a ɗauka su yi wannan ayyuka. To alhamdulillah, Allah muna gode maka, Allah ka ci gaba da taimakon ƙasar Nijar, su ko maƙiyan ƙasar Nijar masu gina ma ƙasar Nijar ramu, Allah ka ci gaba da ƙasƙantashe su, ka ci gaba da walaƙantashe su, ka ci gaba da tozartashe su. Wannan ho ita ce Nijar. Kainuwa da sha Allah, haka Allah ya yi Nijar. Awu. An ƙulla mata makirci, an yi wa shugabanninta makirci, babu irin magungunan da ba a iya zama kwanan ga wai kashi. Wai cikin Najeriya suka samu wani gidan rediyo sun ga game kai da shi 'yan Tunubiya. Wato, wai ya ce wai Nijar ita ce wai alƙaluma sun kanu. Kai yanzu mazauni Najeriya. Yanzu yaudara ta kai yaudarar da za a yi to ƙiri-ƙiri a ce maka akwai ƙasa na nan ga kusa-kusa cikin Afirka dai, inda an ka hidda Palestine, Gaza, a ce akwai wata ƙasa kusa-kusa na Afirka wadda aka kashe bayo Allah kamar Najeriya. Sa'an nan kai ka yarda dan baka da hankali. Kina an ɗauke ka ma gaɓu. Au. Dama tun da an ka fitar da alƙalumman cewa Tinubu shine allan ba ta biyu na ko na uku ko an ka ce game da cin hanci da rashawa wanda an ka fitar a duniya kwanan baya. To tun lokacin na 'yan Tinubuya suke cikin baƙin ciki da fusata, wace hayya ta za su bi domin su liƙa ma ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, bawa Allah na. Babu abin da za ka iya ce ma duniya game da Abdurrahman Tchiani, babu. Babu, Allah ya hana wannan. Bawa Allah na, mutunan arziki na, mutunan kirki mai tarihin ƙwarai. To babu hanyar da za su bi su yi watan ƙarya su ce shugaban ƙasar Nijar kaza. Babu. Ina za ga ce wai Nijar ita ce a ta ƙarshe, wai ta farko cikin duniya wadda aka kashe mutane, wai 'yan ta'adda sun kai kashe ba. Kuma kai dan kana mahaukaci, wai kai kare da an ɗauke ka gaɓu, wai kai kare da wagga magana. Jiya ma ni a kallon wani yaro bawa Allah aikin da nafin sun kame suna cewa ka ce kana nan ga sashen Bello Turji ana kishi ne shi na baba a to a kawo kuɗi. Da Allah ka kawo bidiyo ƙwaya ɗaya wanda ɗan Nijar an ka taɓa tare shi an ka kai shi daji an ka ce shi kawo kuɗi. Ɗai bidiyo ɗai na ƙalubalanci mutanen duniya kaf waɗanda ke ƙiyayya da Nijar. Da su 'yan Nijar kid daga faɗi waɗannan labaru aka bidiyo ƙwaya ɗai wanda an ka taɓa tare ɗan Nijar an ka kai shi daji cikin Nijar an ka ce ana so uwaye ne su kawo kuɗi, a kawo shi. Mutanen banza fasikai da ba ku tsoro Allah, ba ku mai da ƙarya komi ba. Kuna ganin wai da ƙarya na za a cin nasara. Ai maƙaryaci bai taɓa cin nasara ba a rayuwa ta. Saboda haka Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka kare ƙasar Nijar daga makircin makirrai turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa, da karnan farauta 'yan siyasa, da karnan farautar mawaƙa, da karnan farautar malaman siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Allah ka tsare mai girma Général de Brigade, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani. Allah ka tsare mu shi, Allah ka kiyaye mu shi, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare mu shi daga sharrin masu sharri, Allah ka kiyaye mu shi daga ainihin wato makircin maƙiya, Allah ka karya masa maƙiyansa ta gaba gare sa, ta baya gare sa, ta dama gare sa, ta hagu gare sa, ta sama gare sa, na ƙasa gare sa. Ya Allah, muna roƙonka sarkin sarauta, Allah ka tsare muna wannan shugaba mai adalci wanda ya zo domin ceton ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Maƙiyansa jar fata da baƙar fata, na cikin gida da na waje, maƙiyan ƙasar Nijar, Allah ka darkake su, Allah ka turmuza hantunansu da ƙasa, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka wulaƙantar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka sanya musu musiba a cikin rayuwarsu. Dukkan wanda suke kulla ma ƙasar Nijar makirci, da masu rubutu ga takarda, da masu yada labari, da masu haɗi da bakuna, ya Allah, in akwai masu shiryuwa da iliminka, to ka shirye shi su. Inda iliminka Allah busassun zukata a gare su ba su shiryuwa, to Allah mun gama ka da su, Allah ka darkake su, Allah ka halaka su, Allah ka saukan musu musiba, Allah ka kaskantar da su, ka walakantar da su, ka mashe su asfala safilina a cikin al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.